بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار وينقلهم به من دار الهموم والغموم والبلاء والأكدار، دار النصب والآلام والأسقام والأخطار، سجن المؤمنين وجنة الكفار، إلى دار الراحة والسرور والفرح والاستبشار، دار فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وتختار. فسبحانه من إله يخلق ما يشاء ويختار. أحمده سبحانه على حلو القضاء ومر الأقدار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز والنجاة من النار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في سبيل الله في اليسر والإعسار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na da shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 4 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026. A cikin wannan masallacin na Zaidu ɗan Thabit, a cikin wannan unguwar ta Gidan Dilo, sa'an nan a cikin babbar jihar Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsiri tun a farkon wannan watan na Ramadan ila ma sha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gabatar da tafsiri a cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki, wato Alƙur'ani, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, wanda ba mu gushe ba a cikin Suratul Fatiha, Ummul Qur'an, Ummul Kitab, as-sab'ul mathani, wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan surar mai faɗin ma'anoni, mai daraja, mai tarin albarka, wadda da a ce mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam za mu tsaya mu yi tunani, mu yi tadabburi, mu zurfafa ilimi a cikin wannan surar, da babu ko shakka za mu tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, mamallakin duniya da abin da ke cikinta, wanda ke ba da sakamako a ranar da yake tara bayi domin ya saka musu da abubuwan da suka aikata a cikin rayuwarsu. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Ba mu gushe ba a cikin aya ta ƙarshe ta wannan surar, wadda kafin ta ayat da ke bi mata, ayat da Allah ya farlanta ma muminai roƙon shi shari'a a cikinta dare da rana a cikin sallolinsu na farilla da kuma na nafila. Wato suna roƙon Allah, Allah ya wajabta musu wannan cewa ku roƙi Allah ihdinas siratal mustaqim, Allah Maɗaukakin Sarki da ya shiryar da ku tafarki madaidaici.
Tafarkin nan na tsira wanda babu karkata a cikin shi. Da Allah ya farlanta wannan, sai ya bayyana tafarkin suwaye. Allah Maɗaukakin sarki a aya ta gaba ya ce: siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tafarkin waɗannan da kai ni'ima a gare su. Suwaye waɗanda Allah ya ni'ima a gare su? Su ne waɗanda Allah ya bayyana mana a cikin Suratun Nisa'i aya ta 69, da Allah ya ce: wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadl min Allah wa kafa billahi alima. Su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima, annabawa, haka ma da manzanni da siddiƙai da shahidai, haka ma da bayin Allah na kirki. Madalla da waɗannan su zamto abokanan koyinka, abun koyinka a gidan duniya. Madalla da waɗannan su zamto abokan firanka a ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah a lokacin da babu wata inuwa sai inuwarsa subhanahu wa ta'ala. Madalla da a ce irin su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da irin su Abubakar As-Siddiq, da irin su Umar al-Faruq, da irin su Uthman dan Affan, da Ali bin Abi Talib, da su Abu Huraira, da su Khubayb bin Adi, da su Zaid dan Dathina, da su Abdullahi dan Haram, manya-manyan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su zamto su ne abokanan firarka a ƙarƙashin inuwar ƙarƙashin Allah a gobe kiyama. Madalla da ya zamto su ne maƙwabtanka gobe a cikin gidan Aljanna Firdausi. To shine muke ƙoƙarin bayanin ɗaya bayan ɗaya daga cikin waɗannan da Allah ya yi ni'ima a gare su, don fatar mu ma mu kasance a cikinsu gobe kiyama, don mu samu ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Wanda mun fara bayani game da rayuwa ta salihan bayi a jiya, bayan mun ƙara bayani game da rayuwa ta shahidai da falalata mutuwar shahada a cikin addinin Allah akan as-siratul mustaqim. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada a cikin addininka. Sa'annan waɗannan bayin Allah, kamar yadda Allah ya ambata muna siffofinsu da ni'imar da Allah yake musu a gidan aljanna, babu ko shakka duk wanda ya tsayo akan bautar Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ya zamto babban abun koyi ne a gidan duniya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Irin wannan tabbas zai rabauta a gobe kiyama, zai samu ni'ima a gidan duniya, zai samu kwanciyar hankali, sa'an nan za a amintar da shi daga firgicin da yake faruwa a ranar da bayi ke tsayuwa gaban Allah Maɗaukakin sarki gabaki ɗaya. Wahum min faza'in yawma idhin aminun. Su amintattu ne daga firgicin da ke a wannan wunin da Allah yake tambaya: limanil mulkul yau, wake da mulki a yau? Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah zai yi kira a ranar alkiyama ya ce: ainal jabbarun, ainal mutakabbirun, aina mulukud duniya, ina taƙadarai, ina masu girman kai, waɗanda suka yi tsaurin kai game da bin dokokin Allah a gidan duniya da bin umarni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, suka biya mason zuciyarsu. Aina mulukud duniya, ina sarakunan duniya, ina masu mulkin duniya? La yujibuhu ahadun, babu wanda ke ba Allah amsa, sai dai Allah ya ba kanshi amsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: lillahi alwahidil qahhar. Mulki ya tabbata ga Allah makaɗaici sa'an nan marinjayi. Wa ma antum bi mu'jizina fil ard, ku ba za ku iya buwaya Allah ba a cikin doron ƙasa. Don haka ku yi ƙoƙari ku yi aiki don samun tsira a gobe kiyama. Don haka ku yi ƙoƙari ku yi kwaikwayon rayuwa ta bayan Allah Waɗanda Allah ya ni'ima a gare su don kuma ku samu wannan ni'imar a gobe kiyama. Don haka, kamar yadda muka ji ayoyi a jiya, wannan karatun namu a yau na tafsirin Alƙur'ani zai muna bayanin hanyar da bayin Allah suka bi, as-salihin, har suka samu wannan ni'imar ta Allah. Za mu ji daga cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad da zantukan malamai da wani misali daga cikin misalai na rayuwarsu da suka bauta ma Allah har suka samu wannan ni'imar a cikin rayuwa. Don fatar mu ma mu kasance daga cikinsu, don mu samu wannan ni'imar da suka samu a nan gidan duniya, sa'an nan mu rabauta da rahamar Allah keɓantacciya da jinƙan Allah keɓantacce ga bayin shi muminai. Su ne daga cikin waɗannan as-salihin, wanda mun ji me ake nufi da as-salah. Shine ya zamto yana da alaƙa da attaqwa, fi'il ma'murat wa tarkin nawahi, aikata abubuwan da Allah ya umarni, aikata dukkanin abun da Allah yake so da nisantar abun da Allah baya so. Ka sanya tsoron Allah a cikin zuciyarka, ka san da cewa ba ka ɓoye wa Allah Maɗaukakin sarki. Duk inda ka shiga, Allah Maɗaukakin sarki yana ganinka. Ya rage gare ka ka ji tsoron Allah don ka samu tsira a gobe kiyama. Wanda wannan rayuwar ba ƙaramar dama ba ce Allah ya ba mu. Mu duba sunna ta Allah: unasun tahya wa unasun tamut, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wasu mutane suna rayuwa, ana haifuwar wasu, wasu kuma suna koma zuwa ga Allah. Wannan sunnar Allah ce, babu abun da ke canja ta. Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya rubuta a cikin littafin da ke a wurin shi cewa babu wanda zai dawoma a gidan duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari musamman game da rayuwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu ya bar duniya, sahabbai sun shiga wani hali mawuyaci, saboda mun san a duk duniya babu wanda ya kai sahabban Annabi Muhammad son manzon Allah, kamar yadda su Abu Sufyan bin Harb yake cewa a lokacin da aka zo kashe Khubayb bin Adi, yake cewa: "Wallahi tallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbuhu ahadun ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada." Ban taɓa ganin wani mutum ba da wasu mutane ke so ne a gidan duniya kamar yadda sahabban manzon Allah ke son Annabi Muhammad. Kuma Annabi ya bayyana cewa za a samu wasu mutane da za su zo nan gaba, su ba sahabban Annabi Muhammad ba, amma suna son manzon Allah. Da imani zai kai wurin tauraron Surayya, wallahi al'azim da sun ba da rayukansu da dukiyoyinsu don su cako wannan imanin gabaki ɗaya. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, mu ba sahabbanka ba ne?" Ya ce: "Ku sahabbaina ne, amma wannan darajar wasu mutane za a samu a bayanku su zo su same ta a cikin rayuwa," in ji manzon Allah. Wanda kaga babu mamaki kila in Allah ya nufe mu da shiga a cikin wannan muzanto a cikinsu, dan mu ne da ke ta bayin na sahabban Annabi Muhammad ƙarni bayan ƙarni, ƙarni bayan ƙarni. To Annabi Muhammad ya mutu. Mutuwan nan da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani ga manzon Allah, in ma har kana da shakka cewa Annabi zai rayu, shi ma ba zai rayu a gidan duniya ba. Allah ya ce: "Innaka mayyitun."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنك ميت وإنهم ميتون.
Na'am.
ثم ثم إنكم عند
Innakum ba'da zalika inda rabbikum tub'asun.
ثم إنكم بعد ذلك.
Allah Maɗaukakin sarki, Sheikh Al-Fadil, hayyaka Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna a cikin wannan ayar cewa kaifa mai mutuwa ne, kaifa wanda zai mutu ne.
Kai fa wanda zai banko matsan wannan duniyar ne ga baki dayanta. Sa'an nan su ma masu mutuwa ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan bayan haka a wurin Ubangijinku ne za a tara ku don ya muku hisabi gobe kiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu. Sahabbai kuka suke, yabkun fi masjid Rasulillah, suna kuka a cikin masallacin manzon Allah. Gumza kuka take tashi a cikin masallacin Annabi Muhammad. Faja'a sahabiyun, kawai sai wani sahabi ya zo ya ce, malakum malakum ya qaum, me yake faruwa da ku ne ya ku mutane? Qalu mata Rasulullah, suka ce manzon Allah ya mutu. Ya ce mata Rasulullah, wai yanzu manzon Allah ya mutu? Ya ce Allahumma khudh basari li alla ara ahadan ba'da Rasulillah. Ya Allah, ka karɓi ganina, ka kwaci idanuna, saboda bana son in sake ganin wani mutum bayan Annabi Muhammad. Nan take idanun shi suka rufe gabaki ɗaya. Allah ya karɓi addu'a ce saboda su sahabban Annabi Muhammad ne. Ana nan aka gaya wa Abubakar As-Siddiq, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mushi yadda, sahibu Rasulillah. Nan take fa asra ala khaylihi, yayi gaggawa ya hau doki yana can bayan Madina, ya dawo cikin garin Madina, ya shiga masallaci, ya wuce mutane, ya shiga ɗakin Annabi Muhammad, ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Bayan Annabi Muhammad ya shiga, sai ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lulluɓe a cikin likafani. Ya buɗe manzon Allah, fa qabbala baina ainihi, ya sumbaci tsakanin idanun manzon Allah. Sai ya ce tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Ya manzon Allah, kamshi kake a lokacin da kake raye kamar yadda kake yanzu baka raye, duka kana kamshi a lokacin da ka mutu da lokacin da kake raye, ya manzon Allah. Abubakar As-Siddiq ya fito cikin masallaci, ya hau minbari. Wata riwaya ya ce ma Umar dan Khattab a sama, Umar na cewa duk wanda ya ce Annabi Muhammad ya mutu, wallahi sai na fille mishi kai. Abubakar ya ce Umar sauko, ya saukowa. Sai ya fara khutuba, ya khutbatul haja. Bayan ya ƙare yake cewa amma ba'd, faman kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda ya kasance yana bautan Muhammadu, to fa ku sani Muhammadu ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Kuma duk wanda ya zamto Allah yake bauta, to fa sani Allah fa rayayye ne wanda baya mutuwa. Allah ya ce kullu man alaiha.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ke a saman duniya, a cikin gidan duniya mai karewa ne, babu abinda zai wanzu ya saura sai fuskar Ubangijinka mai daraja mai karimci, shine Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya karanta aya da Allah yake cewa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مت فهم الخالدون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayar cewa shi fa Muhammadu ba kowa ba ne a cikin ku sai face wani irin manzo da manzanni sun shuɗe gabanin shi. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala a'qabikum, wai shin yanzu idan ya mutu ko an kashe shi za ku yi ridda ku ba addinin ku? Sai Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Duk wanda ya ridda ba addinin shi, to wallahi ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma Allah zai saka wa masu gode mishi. Allah ka sa mu daga cikin su. Saboda a lokacin da yawa waɗanda ya zamto munafukai ne sun yi ridda sun ba addinin musulunci. Wasu masu raunin imani cikin sahabbai sun ba addinin musulunci, wanda mafi yawancin su daman munafukan nan ne. Laisu min ashabi rasulillah, ba sa daga cikin sahabban manzon Allah. So don haka yan uwa musulmi, Lalle tabbas mutuwa rubutacciya ce akan dukkanin wani raye a gidan duniya. Insan kana aw jinna, mutum ne ko aljani. Ibn al-Wardi ya ce kutibal mautu ala al-khalqi fa kam falla min jaishin wa afna min duwal. An rubuta mutuwa akan halittu wajibi ne, dole sai kowa ya mutu. So da yawa mutuwa ta karar da rundunoni na yaƙi, ta karar da gidaje, garuruwa suka koma kufai kawai, sai dai a zo a ba da misali da su. Ina wani ba ya cikin gidan duniya. To yan uwa musulmi, me ake nema a wurinmu mu da muke da wannan damar a cikin rayuwa har yanzu? Shine mu yi aiki don cimma daraja ta as-salihin. Komai daren daɗewa, wallahi sai mun mutu. Duk yadda lokaci ya tsawaita gare mu, Allah ya ba mu jin daɗin duniya, wallahi sai mun koma wurin Allah. Duk dai ga baki ɗaya zuwa wurin Allah za mu koma. Shi yasa aya ta ƙarshe da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani aya ce da ke kiran mutane zuwa su yi aiki fa don gobensu, su kintsa ma kansu don samun haɗuwa da Allah. Allah ya ce a Suratul Baqara: wattaqu yawma.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni wanda ake mai da ku a cikin shi zuwa ga Allah. Sa'an nan thumma tuwaffa kullu nafsin, sa'an nan a cika ma kowace rayuwa da abin da ta aikata, su ba za a zalunce su ba. Saboda takin ranar alkiyama, la zulmal yawm, babu zalunci a yau, inji Allah Maɗaukakin sarki. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Duk yadda kai cuta, kai zalunci, za a saka ma da aikinka, za a saka ma da sakamakon aikinka. Ya Allah, ka samu ga alkhairi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna siffofi na bayin shi as-salihin a cikin Alƙur'ani, wanda siffa ta farko daga cikin siffa ta bayin Allah a cikin Alƙur'ani su ne sun kasance masu tuba zuwa ga Allah. Yana daga cikin darajar da suka samu a wurin Allah har suka shiga daga cikin waɗanda aka yi ni'ima a gare su, suna tuba zuwa ga Allah. Don haka mu ma mu tuba zuwa ga Allah. Shi yasa ka ji a cikin Suratul Furqan Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna game da siffa ta bayan shi, yace wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, a fejin ƙarshe.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة.
Yubaddilu Allahu sayyi'atihim
فأولئك يبدل الله
sayyi'atihim hasanat.
فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Wa kana Allah Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa waɗannan da ba sa kiran wani abin bauta a ƙasa ga Allah, sa'an nan ba sa kisan ran da Allah ya hana a kashe shi sai face da haƙi, sa'an nan ba sa zina. Allah ce duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan, to zai haɗu da babban bala'i a gobe kiyama, zai haɗu da fushin Allah a gobe kiyama. Irin waɗannan ana ninninka musu azaba a ranar alkiyama, kuma za su dawwama a cikin wulaƙanci, in ji Allah. Allah ya ce sai fa wanda ya tuba, ya yi imani da Allah, ya yi aiki na ƙwarai, wa amila amalan saliha, ya aikata aiki na ƙwarai, Ya kasance daga cikin as-salihin, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Irin waɗannan Allah yana hurhura miyagun ayyukansu zuwa kyawawa, inji Allah. Kuma Allah ya kasance gudan mai gafara ne, gudan mai jin kai ne. Allah ka sanya mu a cikin gafararka da jinƙanka. Wanda anan 'yan uwa musulmi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa: wa huwa alladhi alayhi al-adilla ash-shar'iyya min kitabillahi wa sunnati rasulillah huwa anna Allah yubaddilu as-sayyi'at ila hasanat ala zahir al-aya. Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar yana nuni akan cewa lallai duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, kayi laifuka miyagu before a cikin rayuwarka, shaye-shaye ne kayi a cikin rayuwa, zinaci-zinaci ne kayi a cikin rayuwa, shirka da Allah ne kayi a cikin rayuwa, sabon Allah, zunubi ba wanda baka yi ba. Daga baya Allah ya ma ilhama tuba, ka tuba zuwa gare shi. To yanzu duk waɗannan miyagun ayyukan da ka yi a can baya za a canja masu zuwa kyawawa, in ji Allah maɗaukakin sarki. Kuma wannan ita ce fahimta ta Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda Ibnu Kathir shi ma, Allah ya ji kanshi mishi rahama, yana akan wannan fahimtar, kamar yadda yake a cikin Tafsirul Qur'an al-Azim a mujallar na 6 shafi na 113, haka ma da Minhajus Sunnatin Nabawiyya, littafi na Sheikhul Islam, mujallar na 2 shafi na 400. Babu ko shakka ya inganta. Don haka ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasan daga cikin siffa ta bayin Allah as-salihin yawan tuba zuwa ga Allah. Akwai adid min al-ayat al-qur'aniyya allati tadullu ala anna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu tuba. Farin ciki Allah yake a duk lokacin da ka tuba zuwa gare shi. Allah baya fushi da kai. Wa huwa alladhi yaqbalu at-tauba.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن
Anis sayyi'at.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويأخذ
Wa ya'fu anis sayyi'at.
ويعفو عن السيئات ويعفو
Hafwan. Allah maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayar cewa Allah shine wanda yake karɓar tuban bayin shi. Sa'an nan yana rangwame game da dukkanin miyagun ayyuka da aika aikata. Allah ya ce ka ce musu, ya kai Muhammad, ya ku bayin Allah waɗanda suka yi mummunan ta'adi ma rayukansu, sun yi saɓon Allah a gidan duniya, sun aikata abin da Allah baya so, kusan da cewa tabbas Allah shi yake karɓar abin nan tuba ga baki ɗaya, ya gafarta dukkanin zunubai. Qul ya ibadiyal ladina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ka ce ya ku bayina da suka yi ta'adi ma rayukansu, suka aikata laifuka waɗanda Allah baya so, kada ku taɓa yanke tamanin rahamar Allah. Duk lokacin da ka tuba zuwa ga Allah, zaka tarar da Allah tawwaban rahima, tawwaban ghafura, afuwan ghafura. Allah gafara yake, yafiya yake. Ka san da cewa babban bala'in ɗan adam a gidan duniya shine zunubi. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha. Ka fita da game da aikata zunubai, ƙananan su da manya gabaki ɗaya, wallahi zaka samu lafiya, wallahi zaka samu arziki, zaka samu kwanciyar hankali a gidan duniya. Amma duk lokacin da ya zamto kana fito na fito da Allah ga zunubai, baka kirayi zaman lafiya a cikin rayuwarka ba, baka nemi samun arziki ba, baka nemi samun kwanciyar hankali ba. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Salama ɗan Nufail, Allah ya ƙara mishi yadda, yace ja'a shabun, wani saurayi matashi ya zo, faqama baina yaday Rasulillah, ya tsayu a gaban manzon Allah. Faqala, yace bi a'la sautihi, ya daga sauti ne yace ya Rasulullah, ya manzon Allah, ara'aita man lam yada'a sayyi'atan illa amilaha? Wai me ka gani game da mutumin da bai taɓa barin wani mummunan aiki ba sai face ya aikata? Duk wani babban aiki aikatawa yake, duk wani laifi zunubi aikatawa yake.
Wala khadi'a illa rakibaha, babu wani laifi sai face ya hau ya aikata. Wala ashrafa lahu sahamun fama fawqahu illa iqtata'ahu bi yaminihi. Sannan babu wani kaso da zai biyo wa a gaba gare shi ko sama da shi, sai face ya yanke wannan kason da hannun shi na dama, sai face ya sace wannan dukiyar, sai face ya yi wannan cin amanar. Walau qussimat khadayahu ala ahli almadina lagamaratuhum, da za a raba zunubai ne ga mutanen Madina ga baki ɗaya, wallahi alazim da sai an samu wasu ragowa sun rage. Yayi laifi a cikin rayuwa tai, me zaka ce ga irin wannan? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi Muhammad ya ce, aslamta, shin ka musulunta, ka karɓi addinin musulunci, kai musulmi ne? Au anta muslim, in ji rawayan hadisin, ku shin kai musulmi ne? Qala, ya ce, amma ana, amma ni, fa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ni dai musulmi ne. Qala, ya ce, idhhab, tafi, faqad baddala Allahu sayyi'atika hasanat, tabbas Allah ya canja miyagun ayyukanka zuwa kyawawa. Qala, ya ce, ya rasulullahi, ya manzon Allah, wa gadarati wa fajarati, yanzu haddacin amana da na yi da yaudara da dukkanin laifuka na duka an yafe? Qala, ya ce, wa gadaratuka wa fajaratuka, duk laifukan ka, cin amana da zalunci, duk an yafe gabaki ɗaya. Talatan, annabi maimaita hasu uku. Fa walla shabbu, sai wannan saurayin ya juya ya ba da baya tafiya tai. Wa huwa yaqul, yana mai cewa, Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Falam azal asma'uhu, wannan ran ya ce ban gushe ba ina mai jin yana yukabbir, yana kabbara, hatta tawara anni, har sai da ya ɓoye gare ni, aw khafiya anni, ko kuma ɓoye ban gan shi ba. Wannan hadisin yana cikin Usdul Ghaba, littafin Ibn al-Athir, a mujallar na 3, shafi na 633. Yana cikin as-sahiha, hadisi na 3391, ya inganta daga Annabi Muhammad. Mu dubi yadda Allah yake karɓa tuban bayi. Yana daga cikin siffa ta bayan Allah ta farko, suna tuba zuwa ga Allah. Allah yana son bawa ya tuba zuwa gare shi. Da kayi laifi ka san da cewa Allah mai gafara ne, to Allah ya gafarta maka. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, manzon Allah yake cewa annadamatu tauba. Yin da na sani ma, ka ji bakin ciki cewa dan me a ce iri na bawan Allah da Allah ke azurta ni, yake ciyar da ni, in ne rashin lafiya shi ke bani lafiya, kuma in dinga sabo gare shi. Kai, da na yi ta'adi ma rayuwata, na yi kuskure, na ɓata lokaci na. Wannan bakin cikin da ka ji ina ma da a ce baka aikata ba, to shi ma tuba ne. A dalilin shi Allah na yafi ma zunubai ga baki ɗaya, in ji Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, ku tuba zuwa ga Allah tuba tatacce ingantacce, wanda babu koma zuwa ga laifi gare shi abadan a cikin rayuwa, saboda ana fatar Allah ya gafarta muku zunubanku, ya sanya ku a cikin gidan aljannoni waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su, in ji Allah. Shi yasa a ƙarshen tika tika tik Allah ya ce, wa tubu jami'an ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗaya, ya ku mu'minai, dan ku samu rabauta a gobe kiyama. Ya Allah, ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. Wannan bayyana muna cewa lalle daga cikin ɗabi'un as-salihin shine tuba zuwa ga Allah, saboda akwai fa'idoji a cikin tuba zuwa ga Allah. Tuba zuwa ga Allah na sa Allah ya soka. Tuba zuwa ga Allah na sa ka nisanta daga fushin Allah. Tuba zuwa ga Allah na sa ka samu nutsuwa a cikin rayuwarka. Tuba zuwa ga Allah na sa ka samu arziki cikin rayuwa, saboda Annabi Muhammad ya ce, inna la'abda la yuhramu rizqa Bi dhanbin yusibuhu. Shi bawa ana haramta mai arziki a dalilin zunubin da yake aikatawa. Kayi ta neman aiki, ka kasa ganewa, baka samu ba. Me yasa? Akwai laifi da ka ɗauke shi kai ba komai ba, amma a wurin Allah mai girma ne. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Zaka ɗauki laifi ba komai ba, amma kuma ya zanto mai girma ne a wurin Allah. Shi yasa kake samun kwanciyar hankali tare da kai da matarka. Shi yasa ɗiyanka suka burkuce maka. Shi yasa kasuwanci ba a samun albarka. Shi yasa komai ka sa hannu baka ganin tawfiki a wurin Allah. Da zaka tsaya kai tunani ka gyara, zaka tarar da Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka cikin rayuwarka cewa a dalilin zunubi ne, sai ka tarar da Allah ya yafe ma baki ɗaya. Yana daga cikin siffa ta biyu ta bayan Allah, suna riko da sunnar Annabi Muhammad. Ka zamto mai bin manzon Allah sau da kafa a cikin rayuwa. Kada ya zamto kaɗai a baki ake jin cewa kana son Annabi Muhammad, amma idan an zo wurin aiki baka bin sunnar Manzon Allah. Wanda alamatu mahabbatin nabi ittiba'u sunnatihi, alamar son Annabi Muhammad shine bin sunnati. Wanda Allah ya jarabci muminai da bayi da ke iddi'a'in cewa suna son manzon Allah, me za su aikata su ba da hujja a cikin wannan? Shine su bi Annabi Muhammad. Allah ya ce a cikin surata Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Yuhibbukum Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa ka ce in kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, ni manzon Allah. Allah ya gafarta muku zunubanku, Allah ya sanya ku a gidan aljanna. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ya kasance mai riko da sunnar Manzon Allah a ƙarshen zamani, a lokacin da fitini suka yawaita, riko da sunnar Annabi Muhammad ya karamta a cikin al'umma, to wannan yana samun ladat shahidi 50 daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Shahidi 50 kake samun lada ce a lokacin da ka riƙe sunnar Annabi Muhammad jabau a cikin rayuwarka, a lokacin da baka samun masu riko da sunnar Manzon Allah illa qalila, ɗan kaɗan ne cikin mutane. Kai dai kana nan sai abin da manzon Allah ya ce, sallah irin ta Annabi Muhammad, azumi irin na manzon Allah, zama irin na manzon Allah, tafiya irin ta manzon Allah, kasuwanci, komai naka irin na Annabi Muhammad, kana samun ladar shahidi 50 cikin sahabban Annabi Muhammad. Annabi ya ce a cikin wannan hadisin ingantacce, hadisin Utba dan Ghazwan, Allah ya ƙara mushi yadda, yace inna min wara'ikum ayyamus sabr lil mutamassiki fihinna yawma idhin bima antum alaihi ajru 50 minkum. Qalu ya nabiy Allah aw minhum? Qala bal minkum. Lallai a bayanku akwai wasu kwanuka na haƙuri da za su cimma al'ummar Annabi Muhammad. Za ku ga cuta da cin amana kala-kala a cikin rayuwa. Kwanuka ne na haƙuri, wanda ke riko da irin abin da kuke riko da shi a yau ɗin nan yana samun ladar mutum 50 daga cikin ku, in ji manzon Allah. Suka ce ya manzon Allah, ya annabin Allah, ko dai cikinsu? Ya ce a cikin ku dai, ku sahabbaina. Allah ya ƙara musu yadda. Wannan hadisi ingantacce ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yana cikin silsila as-sahiha, hadisi na 494, wanda wata riwaya Annabi Muhammad yake cewa inna min wara'ikum zamanu sabar, lalle a bayan ku akwai wani zamani na haƙuri, lil mutamassiki fihi ajru 50 shahidan minkum. Duk wanda ke riko da addini ne da imanin shi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to yana samun ladar shahidi 50 daga cikin ku, inji manzon Allah. Ita ma wannan riwayar ta inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wanda wannan riwayar tana cikin Sahihul Jami' Saghir, hadisi na 2234, ya inganta daga manzon Allah. So daga cikin siffa ta sahabban Annabi Muhammad akwai su da riko da sunnar Manzon Allah. Daga cikin siffa ta as-salihin akwai su riko da sunnar Manzon Allah. Wanda siffa ta huɗu daga cikin siffa ta bayin Allah, akwai su da yawaita yin sallah, musamman a haramin Makka. Akwai su da yawaita yin sallah ta nafila a cikin rayuwarsu. Kai ma ka zamto mutum ne da ke yawaita nafila a cikin rayuwarka.
Ka fara ribanta da Ramadana a yanzu. Idan ya wuce, sai ka ci gaba da wannan halin cikin rayuwarka. Tarawihi ka ta wuce ma a cikin jama'a. Tahajjud ma ka je. In ka samu dama a cikin dare, ka miƙe ka ƙara nafilfili. Wanda sallah ta farilla a cikin haramin Makka tana daidai da sallah 100,000 ta farilla. Allah ya azurta ka da samun yin sallah ta farilla a cikin haramin Makka. Makka tana daidai da sallah bi mi'ati alf farida, daidai da sallah 100,000 da za ka yi a cikin masallacin gidan Dulo Zaidu ɗan Thabit. Sai ka yi irin ta farilla kusan 100,000 za ta kai darajar sallah azhar guda da za ka yi a cikin masallacin Makka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda sallar nafila a ciki ko tana daidai ita ma da nafila 100,000. Wanda sallar juma'a ita ma a ciki tana daidai da sallar juma'a 100,000 a cikin wani masallaci wanda ba wannan ba. Wanda in Allah ya azabce ka kai sallar jana'iza a cikin masallacin haramin Makka, tana daidai da sallar jana'iza 100,000 a cikin wani masallaci ko a wata unguwa wadda ba wannan ba. Wanda wannan yana bayyana mana cewa raka'atani fil masjidil harami nafila, raka'o'i biyu na nafila a cikin masallacin harami, irin tahiyatul masjid misali ko raka'atul fajri, suna daidai da kusan raka'a 200,000 zaka samu ladatta. Mu dubi wannan, 'yan uwa musulmi, ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan, wanda Abubakar An-Naqash, Allah ji kanshi, yake cewa fa hasibtu dhalika, ni sai na yi tamanin cewa ala hadhihi riwaya, akan wannan riwaya, fa balagat salatun wahida fil masjid al Haram, sallah guda a cikin masallacin harami ta kai umra 55 sanatan wa 6 ashhurin wa 20 laila, kusan tsawon rayuwar mutum shekaru 550 da shekara ɗaya da wata 6 da wata 26. Haka za ka samu a cikin rayuwarka a duk lokacin da kai sallah a can. Wanda ya inganta dalili akan wannan hadisin Annabi Muhammad da yake cewa salatun fi masjidi hada, sallah a cikin masallaci wannan, masallaci na wannan na Madina, afdal min alf salatin fi ma siwa, ita an mafi falala fiye da sallah 1000 a cikin wani masallaci wanda ba shi ba, illa al-masjid al-haram, in bancin masallacin harami wanda ke cikin Makka. Yace wa salatun fil masjid al-haram, sallah kuma a cikin masallacin harami, afdal min mi'ati alf salatin fi ma siwa, ita an mafi falala da daraja a cikin sallah a wani masallaci kusan 100,000, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi ingantacce daga manzon Allah wanda ke cikin Sahihul Jami' as-Saghir, hadisi na 808, yana cikin at-Targhib wa Tarhib sahih nashi, hadisi na 1173, ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So mu dubi wannan, ƴan uwa musulmi. To yana daga cikin siffan bayan Allah, idan Allah ya azurta su da zuwa aikin hajji, suna yawaita ibada, suna yawaita yin sallah a ciki, saboda samun wannan daraja a cikin rayuwarsu. Wannan lada ce, daraja ce mai yawa, babu ko shakka. Wanda har wa yau a taƙaice a cikin wannan kenan, daga cikin siffa ta bayan Allah, sun kasance a cikin rayuwarsu suna yawaita kula da yin sammako zuwa masallaci a ranar Juma'a a wurin yin sallar Juma'a. Bawan Allah bai tsayawa daga cikin waɗanda ke samun rafkana a duk lokacin da yake jikiran Allah an kira ranar Juma'a, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله، فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Huwa dharul bay'. Allah ya kirayi masu imani a duk lokacin da suka ji kira a ranar Juma'a su yi gaggawa zuwa masallacin Juma'a. Su bar cinikayya a wannan halin, su daina surutu da taɗi a wannan halin, su je masallacin Juma'a. Wanda akwai lada gwaggwaɓa a ranar Juma'a ga wanda ya sammako ya je masallacin Juma'a daga Annabi Muhammad. Me ya mamakin ka, me ya tamanin ka a cikin watan Ramadana? Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali, hadisi na 16173, Sunan Tirmidhi hadisi na 396, Sunan Abi Dawuda, kai a cikin Sahihu Targhib hadisi na 690, haka ma a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini hadisi na 1043 ya inganta daga Annabi Muhammad. Manzon Allah ce man ghassala yawmal juma'a, duk wanda ya wanka a ranar Juma'a, wanka na farilla da wanka na jiki wannan na jin daɗi. Man ghassala yawmal juma'ati wa ghtasal, yayi wankan Juma'a mai siffa da wanka na janaba, sa'an nan yayi wanka na jiki wannan. Wa bakkara wabtakar, yayi sammako da wururi irin ƙarfe 9 ya je masallacin Juma'a, yayi fatar samun lada a cikin wannan sammakon nashi. Wa masha, da yayi tafiya a kafa ba akan abun hawa ba zuwa masallaci. Wa lam yarkab, bai hau abun hawa ba, bai shiga mota ba ko ya hau mashin, bai hau jaki ba ko ya hau doki. Wadana minal imami, ya kusanci limami, ya samu sahun farko ko na biyu ko na uku, yana dai kusa yana ganin limami. Wastama'a, ya saurari khuduba a lokacin da ake khuduba ta Larabci. Walam yalgh, bai yi wasa ba da gemun shi ko ga hannun shi ko da jikin shi ko da waya tai, ya nutse yana sauraron khuduba. Kana lahu bi kulli khudwatin amalu sana, ya kasance da duk takun da yi daga gida zuwa masallacin Juma'a ana rubuta mai lada ibadar shekara ɗaya. Duk wani tako na kafa, in ji Annabi Muhammad. Ajru siyamiha wa qiyamiha, kana samun ladar azuminta da kuma qiyamul lailinta, in ji Annabi Muhammad. Malamai suka ce babu ko shakka wannan hadisi ne da ke da ɗimbin lada da daraja mai ɗimbin yawa cikin rayuwa. Ka yi ƙoƙari ka ɗabbaka wannan a cikin rayuwarka. Me ya tsammanin ka a cikin Ramadana, watan da ake ninninka lada ayyuka, in ji Annabi Muhammad? So siffa ce ta bayan Allah a duk ranar Juma'a suna gaggawa zuwa ga yin sallar Juma'a. Wanda daga cikin siffar su, aikin su da ya kasance suna aikatawa har yanzu na shida shine khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Sallolin nan guda biyar da muke ramma, waɗanda Allah ya ce hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah ya ce ku kula da waɗannan sallolin na farilla, musamman sallah ta tsakiya, sallar la'asar. Ku tsayu ga Allah kuna masu kankantar da kai, babu shirme, babu wasa. Saboda sallar la'asar ta samu daraja daga Annabi Muhammad cewa duk wanda yi ta a cikin jama'a to ya shiga gidan aljanna. Wata riwaya Annabi Muhammad ce man fatatu salatul asr fa ka annama wutira ahlahu wa malahu. Da sallar la'asar ta kubuce ma a cikin jam'i, kamar ka dawo gida ne ka tarar da iyalanka da dukiyarka duk sun ƙone gabaki ɗaya, in ji manzon Allah. Sallolin nan guda biyar, asubahi, azhar, la'asar, maghriba, isha, a cikin jam'i, babu ko shakka suna daidai da lada aikin hajji guda biyar a cikin wuni. Baka taba zuwa Makka ba ko Madina, baka taba zuwa aikin hajji ba, amma kana samun ladar aikin hajji guda biyar a dalilin idan ka kula da waɗannan sallolin guda biyar a cikin wuni cikin jama'a, wanda aiki ne na as-salihin, Allah ka samu daga cikin su. Wanda idan ka auna a cikin wata kana samun ladar aikin hajji 150 in dai kana samun sallolin nan gabaki ɗayansu a cikin jami'i. Wanda a shekara kana samun ladar aikin hajji 180, babu ko shakka. 200 ko? 1000 kai da 800 nake so in ce, afuwan, 1800, wanda hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad, wanda ke cikin Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 558, a cikin Sahihul Jami'u Saghir hadisi na 6556.
Hadisi na Abi Umama, Allah ya ƙara mushi yadda. Annabi Muhammad ya ce, man masha ila salatin maktuba fil jama'a fa hiya ka hajja. Duk wanda ya tafiya zuwa masalla ta farilla a cikin jam'i kayita, to yana daidai da lada aikin hajji, in ji manzon Allah. Wa man masha ila salati tatawwu'in fa hiya ka umratin tamma. Shi ko duk wanda ya tafiya zuwa ga sallah ta faril ta nafila, to yana daidai da lada aikin umara cikakke, in ji Annabi Muhammad. Ka taka zuwa tahajjud ko tarawih, kana samun wannan ladar, in ji manzon Allah. To aiki ne na bayan Allah, ba su wargi a cikin wannan. Mu yi ƙoƙari mu zamto a cikin su. Sa'annan daga cikin siffa ta bayan Allah as-salihin, masu kwaɗayi ne a wurin neman ilimin addinin musulunci. Ba sa wargi saboda sun san ilimi shi haske ne a cikin rayuwar bawa. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun li kulli mahamidi. Ka nemi ilimi cikin rayuwa. Zama a cikin jahilci aibu ne a cikin rayuwa. Wanda ya kasance yawan zuwa neman ilimin addinin Allah, ka tafi halasta karatu na addini a cikin masallaci ko a wani gida ko a wata makaranta, kana samun lada ta aikin hajji babu ko shakka cikakkiya, in ji Annabi Muhammad. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ke cikin Sahihu Targhib, hadisi na 86, yana cikin Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, hadisi na 7473, ya inganta daga Annabi Muhammad. Hadisin Abi Umama yake cewa Annabi Muhammad ya ce, man gada ila almasjid la yuridu illa an yata'allama khaira aw yu'allimahu, kana lahu ka ajri hajjin tamman hijjatuhu.
Allahu akbar.
Duk wanda ya tafiya yayi sammako zuwa wani masallaci, babu abin da anniya tai, babu abin da an manufa tai, sai dan ya nemi alkhairi, ya koyi alkhairi ko ya koyar da alkhairi. Duk lokacin da ka taso zaka zo wurin tafsiri, zaka je makarantar islamiyya, zaka je zaure wurin karatu, wurin neman ilimi, ko kai zaka isar, ko kai zaka bayar, ko kai zaka koyo, to Annabi Muhammad ya ce sai face ya kasance yana da lada irin ta mai aikin hajji wanda ke da kammalallen aikin hajji, in ji manzon Allah. Haka kenan mu da muke tasowa daga unguwar mu har zuwa nan muna samun wannan, amma fa idan mun fatan samun lada. Ya Allah, ka azurta mu da wannan cikin rayuwar mu. Mu yi ƙoƙari mu inganta niyyar mu, yan musulmi, wanda ga Annabi Muhammad ya gaya muna hanyar neman ilimi hanyar samun gidan aljanna ce. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga wata hanya ta neman ilimin addini dan Allah ya je, to Allah zai hore mai, zai sahale mashi hanyar samun gidan aljanna. Allah ka azurta mu da wannan. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man inda, in ji Annabi Muhammad. Akwai albarka mai dimbin yawa, ƴan uwa musulmi. Siffa as-salihin ne yawan zuwa neman ilimin addinin Allah dan Allah kawai, suna samun wannan ladar. Wanda daga cikin halayensu har wa yau da yasa suka samu ni'ima ta Allah, akwai ƙoƙarin yin sallah ta luha, sallar waluha, wadda ake bayan rana ta bullo da sanyin safiya zuwa gabanin rana ta karkata lokacin sallar azhar. Sallar waluha raka'a biyu wannan fa, wannan duk wanda ya samu damar yin wannan ta waluha, sallar waluha raka'a biyu, tana daidai da kamar wanda yayi sadaka 360 a cikin rayuwa ta. Saboda ya zamto wajibi a kan dukkan wani ɗan adam duk safiya ta waye yayi sadaka ta adadin gaban shi 360, in ji Annabi Muhammad. Dole ne wannan fa, in ji manzon Allah. Wanda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ke cikin Al-Adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari, hadisi na 422, yana cikin Sahihul Jami' as-Saghir, hadisi na 43 har 42. Annabi Muhammad ya ce, Ibnu Adam 60 wa 300 mafsal. Dan adam Allah ya halice shi bisa ga gaba 360. Ala kulli wahidin min hafi kulli yawmin sadaqa. Ya zama wajibi akai ne a cikin duk wani wuni yayi sadaka akan wannan gaba, dole ne, in ji manzon Allah.
Sai annabi ya ce alkalimatu tayyiba ya takallamu biha rajul sadaqa. Kalma mai daɗi da mutum zai faɗi, wannan sadaka ce, in ji manzon Allah, wadda ke kwantar da hankalin bayin Allah. Wa aunu rajuli akahu ala shay'i sadaqa. Haka ma mutum ya taimaki dan uwa ne akan wani abu sadaka ce. Wani ɗan kama min ɗora wannan kayan akan mota ta ko mashin ɗina ko akan kaina, wannan sadaka ce, in ji manzon Allah. Washirbatu min alma yasqiha sadaqa. Haka ma ruwa da zaka ba wani ya sha sadaka ce, in ji manzon Allah. Wa imatatul adha an tariq sadaqa. Jaye kazanta akan hanya sadaka ce. Sai annabi Muhammad ya ce kai wa yujzi'u min zalika raka'atan yarka'uhuma min ad-duha. Duk yana isan ma samun wannan ladar ta sadaka 360 da ya zamto wajibi akan ka, raka'a biyu na sallar waluha, in ji manzon Allah. Allah ka ba mu ikon aikatawa, wadda ita ce salatu awwabin. Allah ce in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. In kun kasance bayin Allah na kirki waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, to babu ko shakka Allah ya kasance mai gafara ne ga waɗannan da ke koma zuwa gare shi. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad ya ce salatul awwabin salatul duha. Sallah ta masu koma zuwa ga Allah ita ce sallar walha, in ji manzon Allah, wadda sallah ce ta bayin Allah. Allah ka samu daga cikin su. Daga cikin siffa ta bayin Allah har wa yau akwai suna ƙoƙarin ayyuka na alkhairi na addinin Allah. Dukukunan su sun ba da su, sun sadaukar da su don hidima ga addinin Allah. Yana daga cikin ayyukan da mutane suka ramma a wannan zamani, aka ɗauke shi aiki na samun yabo a wurin al'umma, aiki na baje sauti, nuna baiwa ta sauti da Allah ya ma a cikin al'umma, shine aiki na kiran sallah. Al'adhan, kiran sallah, yana da daraja da falala a sunnar Annabi Muhammad. Wanda ya zamto al-mu'adhdhin al-muhtasib, wanda yake kiran sallah, babu abin da yasa yake kiran sallah sai dan fatan samun lada a wurin Allah, ba dan riya ba, ba dan jiyar da al'umma sautin shi ba, kyawun sautin shi, dan Allah kawai yake kiran sallah. Baya son a bashi lada, baya son a bashi kuɗi, dan Allah kawai yake yi. Irin wannan ladanin yana samun ajru man salla ma'ahu, lada duk wanda ya salla a bayan shi. Duk ka zo kai kiran sallah, kai ladani na masallaci ko na haramin Makka ko na Madina ko na gidan jilo na masallacin Zaid din Thabit, to idan kai kiran sallah, duk wanda a bayan kai sallah a bayan limami tare da kai, ana baka ladashi, in ji Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, hadisin Abi Umama, Allah madaukin sarki ya kara mashi yadda, wanda ke cikin As-Sahihul Musnad, wato Sahihul Bukhari kenan, hadisi na 134. Yana cikin Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, hadisi na 4942, ya inganta daga Annabi Muhammad. Manzo Allah ce al-mu'adhdhinu yughfaru lahu mada sautihi. Shi mai kiran sallah ana gafarta mai gwargwadon tsawon inda sautin shi ke kaiwa, inji manzon Allah. Wa ajruhu mithlu ajri man salla ma'ahu, kuma yana samun ladar kwatankwacin duk wanda ya salla a bayanai. Wanda mun ji duk wanda ya zo masallaci ya salla a cikin jama'a yana samun ladar mai aikin hajji, inji manzon Allah. To kai da kai sallah, kai kiran sallah, aka samu mutum 100 suka bi bayan ka sallah, kana da ladar aikin hajji kwara nawa? Guda 100, haɗa da naka karan kanka, haɗa da na limami shi ma. Kaga cikin Ramadan ana ninninkawa, wanda Allah yana ninninka ayyuka zuwa nawa? 10, kamar yadda ya ambata a cikin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Kaga Allah kaɗai san adadin ladarka. Yana daga cikin siffan bayan Allah kan wannan. Haka ma as-sadaqatul jariya, bayan Allah duk inda ya zamto ana so a ciyar, a bar wani alkhairi a cikin rayuwa, aikatawa suke yi. Za su ba da qur'anayya ne a masallaci, za su gina masallatayya ne, za su gina makarantun ne, za su bayar da littattafai na karatun addini, za su dasa wata bishiya ce, za su gina wata rijiya ne, wani bohol ne, wata tukunya ce ta ruwa a gefen masallaci ko a gefen hanya. Duka dai wannan fa Annabi Muhammad ya ce idza matal insanu in qada amaluhu illa min thalatha. Da zaran ka mutu duk ayyukanka sun yanke in bancin guda uku, in ji manzon Allah. Ma'ana babu wata lada aiki da ke ƙara binka a cikin kabari sai waɗannan guda uku, in ji Annabi Muhammad. Illa min sadaqatin jariya, sai sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko wani ilimi da ake amfani da shi.
Aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗa na ƙwarai da yake mashi addu'a bayan baya rayi. Mu zamto daga cikin bayan Allah da muke ƙoƙarin barin alkhairi bayan mutuwar mu, wanda za mu dinga samun ladati a cikin rayuwa, wanda wallahi al'azum wannan lamari ne mai sauƙi a cikin rayuwa. Mu ɗauki misali a cikin wannan, waɗanda ke yaɗa karatun addinin musulunci, suna yaɗawa sasannin duniya, alkhairan na kaiwa, sun buɗe channel channel wannan fa tashoshi, wanda ko da ba su rayu wannan karatun ana saurari. Za ka zo ka yi complete na alƙur'ani, Allah ya baka hadda alƙur'ani, a dinga saurari ko baka rayu, sadaqatul jariya ne. Ina Sheikh Ali Jabir, Allah ji kanshi mashi rahama. Ina Khalil Husari, ina Abdul Basit Abdul Samad, ina Sheikh Al-Minshawi, Muhammad Siddiq Al-Minshawi, duka ba su rayu, sun ba sadaqatul jariya kamar suna rayu a gidan duniya. Allah ka azurta mu da wannan cikin rayuwa. Ka ba da ilimi na addini, ko da baka rayu ana aiki da shi, wannan fa kana samun lada in ya zanto don Allah ka basuwa. Illa mu inganta niyoyinmu, Allah ka ba mu ikon ingantawa. Daga cikin siffar bayan Allah har wa yau akwai ƙoƙarin biyan buƙatocin bayan Allah. Da sun ga mutum na cikin halin buƙata, to wallahi al'azum kamar su ne suke cikin wannan halin cikin rayuwa, ba su da ruwa, saboda sun san wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, duk wanda ya rowa kan shema. Bahaushe ya ce hana wani hana kai cikin rayuwa. Ka dinga biyan bukatocin bayan Allah in kana da hali cikin rayuwarka. Kada ka taba jin wani haushi cikin rayuwarka. Duk ka bayar, wallahi sai Allah ya baka fiye da abin da ka bayar suwa. Yana daga cikin siffofinsu wannan fa. Allah ka samu daga cikinsu. Shi yasa Allah ya kira wa ta'awanu alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن كنتم
Inna Allah shadidul iqab.
إن الله شديد العقاب.
Allah madaukakin sarki ya ambata cewa ku yi ƙoƙari ku dinga taimakekeniya a cikin ayyuka na alkhairi. Ku yi taimakekeniya ga bayin Allah a cikin ayyukan alkhairi. Duk inda ake neman a sanya dukiya don ci gaban addini ko al'umma samun lada, yi ƙoƙari ka ciro cikin dukiyarka ka basuwa zuwa ga Allah. Saboda man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afun kathira. Wa zai ba Allah rance bashi, Allah ya dindinka mashi linki mai dimbin yawa. Sa'annan ga zamar da baɗi cikin siffar bayan Allah ne akwai khalwa, sukan ƙyale bayan Allah su dawo cikin masallaci. Zama da za ka yi tsakanin sallah zuwa wata sallah, wannan ladar da baɗi ake baka, in ji Annabi Muhammad. Ka yi sallar magariba a cikin masallaci da niyyar cewa za ka zauna zuwa isha'i, ana baka ladar wanda ya zamna zaman dako ne, in ji Annabi Muhammad. Sannan mala'iku suna ma addu'a, Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ka gafarta ma wannan bawan naka, Allah ka ji kanshi ya Allah. Kuma za ka tara da duk bukatocinka Allah zai biya maka. Sa'an nan daga cikin siffa ta bayan Allah har wa yau, sun kasance masu haƙuri ne cikin rayuwarsu. Akwai su da haƙuri cikin rayuwa. Ka zamto mutum mai haƙuri a cikin rayuwarka. Allah yana son bayi masu haƙuri, saboda inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana cika ma masu haƙuri ladarsu ne a gobe kiyama ba tare da lissafi ba, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ‘yan uwa musulmi, mai ƙoƙari mai koyi da rayuwarsu. A ƙarshe akwai wani labari mai jan hankali, ‘yan uwa musulmi, takaitacce, wanda ke nuna muna gaskiya waɗannan bayin na Allah, har yasa Allah ya sanya su daga cikin waɗanda ya ni'ima a gare su. A cikin tarihi, kamar yadda malamai ke ba da labari, irin su Al-Hafiz Ibn Kathir da irin su Al-Imam Zahabi da sauran malaman tarihi, cewa akwai wani malami Abdulwahid bin Zaid, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa. Wannan malamin a lokacinsu an samu ana musu barazana ta zuwa a zo a yaƙe su a wurin yaƙi, a raba su da imaninsu, a raba su da as-siratul mustaqim. Ya tashi fa haddan nas ala jihad, ya kwadaitar da mutane akan falalar jihadi. Dukiya zaka basuwa, tafiya zaka yi da kanka ɗungurugum aje da kai wurin jihadin, wurin taimakon addinin Allah, ko me zaka yi?
Duka dai akwai lada cikin wannan. Ya siffanta matan gidan aljanna waɗanda Allah ya tattali ga waɗanda suka yi mutuwar shahada. Ya siffanta gidan aljanna da ƙoramun da ke cikin gidan aljanna da ni'imar da Allah ya ajima bayan shi as-salihin al-mujahidun ash-shuhada a cikin gidan aljanna. Mutane suka samu caji a cikin jikukunansu. Aka samu faqamat ummun min bayni sadatin nas, wata uwa ta miƙe daga cikin tsakiyar mutane. Faqalat, ta ce, ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, karrir alayya, a'id alayya hadhihi al-abyat, hadhihi al-kalimat lak, ka maimaita min waɗannan kalmomin naka da kake faɗi. Domin ya siffanta matan aljanna a cikin Alƙur'ani kamar yadda Allah ya siffanta su: hurun maqsuratun fil khiyam wa hurun 'ain ka amsalil lu'lu'il maknun lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan fihinna khairatun hisan. Haka dai ta siffanta bayan Allah waɗannan matan da ke cikin gidan aljanna da aje da bayan ga bayan shi na kirki masu tsoron shi. Allah ka samu daga cikin su. Aka maimaita mata, ta ji daga cikin matan na aljanna da wannan malami yake siffantawa. Ta ce, ya aba Abdullah, don Allah ka sake maimaita min waɗannan kalmomin naka, wallahi sun burge ni. Ya sake maimaita mata: ya ɗalibal khuri fi khidriha, huri fi khidriha, in habbi jiddin la takun waniya. Ya kai mai neman matan gidan aljanna a cikin aljanna waɗanda ke cikin darbukarsu ba sa fitowa, suna ƙarƙashin inuwarsu, suna ƙarƙashin rumfunansu a cikin gidan aljanna, kada kasance kasalalle. In habbi jiddin, ka zabura da ƙarfi, kar ka zanto kasalalle wurin samun gidan aljanna. Take cewa, ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, zawwijni hadil fata, hadil haura, dan Allah ka auren min da wannan yarinya ta aljanna, wannan maitar, wannan matar, hadil jariya, ga dan dana. Ta kiraye shi, aina fulan, ina wane yake? Ɗanta ya miƙe a cikin jama'ar mutane. Ta ce, dan Allah ka auren maɗana wannan mata ta gidan aljanna. Sai yake ce mata, ya ke bayar Allah, ba ni nake ba da aurenta ba. Idan kina son neman aurenta ga ɗanki, to tulubaha min rabbiha, idfa fa'i maharaha, ki nemi aurenta daga wurin ubangijinta, ki ba da sadakinta. Ta ce, wa ma maharuha, me sadakinta? Sai wannan malami yake ce mata, shine in ma wannan dan naki ya je wurin jihadi a kashe shi fi sabilillahi, zai cece ki da iyalanku gabaki ɗaya, kuma Allah ya aura mishi wannan mata a gidan aljanna. Ta je gida ta kwasu sulallen zinari kusan 500,000, ta kawo ta jibga wannan a gaban wannan malamin. Ta ce gashi ta basuwa a je a ciyar, a sayi dawakai da ta kubba da makamai, a je a wurin jihadi don a taimaki addinin Allah.
Allahu Akbar.
Wannan abun ya faru. Ta je ta kimtsa wannan yaron nata, matashi saurayi wannan fa, tana son shi yana son ta. Ta gyara shi, ta fesa mai turare, ta sanya mai likafani a jikin shi saboda kan ma ya dawo gida ga baki ɗaya. Ta fesa mai turare. Falamma walla, lokacin da ya juya, nadatu, ta sake kira ne, fa qabbalat baina ainihi, ta sumbace shi a gaba gare shi, a gaban goshin shi wannan fa. Take ce mishi, aini wa ainuka haram, kakkai da ido na da idon ka sake haɗuwa. La tarji ilayya, kakka dawo gare ni, a kashe ka can wurin taimakon addinin Allah. Ya fita, samari suka bi suna karanta inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ana ta ƙara mai caji wannan fa da sauran mu'minai gabaki ɗaya. Suka je, Abu Abdullah Abdulwahid bin Zaid ya ce, na ga wannan yaron gashi ƙoƙari yake wannan fa, taratan fil maimana wa taratan fil maisara yaqdum, wata nan gan shi gefen dama, gefen hagu, gaba yake zuwa, gaba dai gaba dai, ya sara a sare shi, hatta jama'u alai, har sai da kafirai suka taru akan shi wannan fa, faqataluhu, suka kashe shi gaba ki ɗaya.
Allahu Akbar.
A cikin wannan halin, bayan sun dawo, yaƙi ya kau, ga mutane sun tankaro bakin gari ana jiran mujahidai su dawo. Sai ya hango mahaifiyar wannan yaro, wannan matashin, ya ce, la tukhbiruha bi anna ibnaha mat, kakku ba ta labarin cewa an kashe ɗan ɗanta ya mutu, saboda kar ta yi raki Ladatta ta tafi gabaki ɗaya, saboda ka samu raki cikin wannan halin fa lada na gogewa gabaki ɗayanta. Shi da kanshi wannan fa ta ce mai, ya Aba Abdullah, ya kai Aba Abdullah, baban Abdullahi, me ya faru da nani? Yake ce mata, amma inna ibnaki qad qutil kuma ta shahida. Shi fa dan danki an kashe shi kuma ya mutu matsayin shahidi. Take cewa alhamdulillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu Akbar.
Ta koma gida. Yace fadhihilt fa'ajabtu min haliha. Yace ta shiga cikin wani hali ne, mamakin halin irin wannan bayar Allah. Ta gode ma Allah, ta haƙuri. Bayan Allah ba sa raki, kowa ya mutu a cikin iyalansu gabaki ɗaya, saboda sun sanar cewa masoyi bai azabtar da masoyin shi. Ta koma a gida ta yi bacci. Cikin baccin da sai ta yi mafarkin cewa ɗan ɗanta wannan gashi yake cewa, ya umma, ya ke mahaifiyata, abshiri, ina mai miki albishir da cewa annallaha taqabbala maharaki, Allah ya karɓi wannan sadakin da kika basuwa, wa zawwajani hadhihi aljariya, ya aure min da wannan mata ta gidan aljanna, kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta miki zunubanki da ke da ni gabaki ɗaya.
Allahu Akbar.
Ta waye gari ta je ta cimma Abdul Wahid ta gaya mishi. Dubi siffar bayan Allah, ba sa jin tsoron mutuwa inda wurin taimakon addinin Allah ne. Ƴan uwa musulmi, mu yi aikin alkhairi dan mu zamto a cikin as-salihin. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Shi yasa Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In dai har za ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, wallahi kaidin America, kaidin Donald Trump, kaidin waye waye ba zai cutar da ku ba, in ji Allah madaukakin sarki. Ba abun da zai damun ka a cikin zuciya dan akwai Allah. Kuma Allah ba zai taɓa wulaƙanta wanda ya ba da yadda ta gaskiya ga Allah ba. Allah ka samu daga cikinsu. A nan za mu dakata insha Allah. Idan Allah ya kai mana lafiya, za mu ƙara jin bayani daga cikin siffofinsu, kuma sai mu ƙarasa gaba, saboda wannan sura ce mai faɗi, mai daraja, mai albarka. Allah ka ba mu ikon amfanuwa da darasin da ke cikinta. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Ya Allah, ka gafarta muna. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin waɗanda kai ni'ima a gare su minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya Allah, masu kula da wannan karatun, Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Allah ka gafarta muna da su gabaki daga zunubanmu. Ya Allah, ka sa wannan a cikin mizanin ayyukan su namu a gobe kiyama. Mu da muka taro akan wannan karatun, Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka ba mu ikon amfanuwa da shi ya rabbal alamin. Allah, wannan unguwar ta gidan dole, Allah ka ba mu zaman lafiya a cikinta. Allah ka saukar da alkhairanka da albarkokinka a cikinta ya rabbal alamin. Ya Allah, iyayenmu, Allah ka gafarta musu kurakuransu. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomar mu da su gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon wanyewa da su a cikin aminci. Allah ka azurta mu da su da mutuwar shahada. Allah ka sanya mu tare da su a cikin bayinka as-salihin, bayinka ash-shuhada ya rabbal alamin. Ya Allah madaukakin sarki, ka ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya cikin ƙauyukan mu na Sokoto da jihar mu ta Sokoto ya rabbal alamin. Ya Allah, bala'ukan da ke faruwa a faɗin duniya ga musulmai bayinka, ya Allah madaukakin sarki, ka kawo da ƙarshen su ya rabbal alamin. Allahumma farrij hammal mahmumin wa qad ad-dayna 'anil madinin wa dull al-hayara wa hadi ad-dallin wa ghfir lil ahya'i wal mayyitin وارحمنا يا رب العالمين وتقبل صيامنا وقيامنا صدقاتنا وطاعاتنا يا حي يا قيوم. Ya Allah, ka azurta mu da samun ikhlasi a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka tsarkake zukatanmu daga riya da sum'a da hasada da kyashi da jiwa ya rabbal alamin. Allah madaukakin sarki, waɗanda ba su lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Allah ka sa kafara ne ga zunuban su. Mu da muke da ita gwargwado, ya Allah ka ƙara mana cikin rayuwarmu ya rabbal alamin. Ka ba mu ikon ta jagorance mu zuwa ga da'a gare ka ya rabbal alamin. Ya Allah, idan lokacin mutuwar mu ta yi, ya Allah ka samu mutu akan imani. Ya Allah, ka sa kalmar mu ta ƙarshe a gidan duniya ta kasance la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.